Abin da ya faru da Nura M Inuwa, kamar yadda wasu sun sani wasu ba su sani ba, duk da ya yi abin a cikin waƙe ne, kuma bayyana abin da ya kasance da shi yana nuni da cewa abin ya faru da shi a cikin Kannywood ne. Amma wasu suna alakanta shi da mutanen gari, amma har yanzu Nura bai nuna wata alama ba na cewa ga wanda ya masa wannan zalunci. Amma ga yadda abin da ya faru da shi, bayan Nura ya je ya gaida iyayensa kamar yadda ya saba a kowace rana, daga nan ya fito daga gidansu ya nufi wajen aikinsa wato studio. Zuwansa ke da wuya sai tarar ya yi baƙi suna jiransa a falon studio, saboda dama ana kai masa ziyara a matsayinsa na babban mawaƙi. Sun sanar da Nura cewa zai musu waƙar biki ne, amma suna son su haɗa shi da mai gidansu domin shi ne wanda za a yi wa waƙar. Sai Nura ya ce ba komai, amma zai ƙarasa wani aiki ne, idan ya ƙarasa zai zo. Hakan ta sa Nura ya gaggauta gama aikinsa da wuri, kuma ya sanar da su gashi nan zuwa. Nura ya ɗauki ɗan acaɓa a kan hanya ya buga musu waya ya ce ya taho. Suka ce to su haɗu a Sharaɗa. Nura ya ce to, domin ana kiran mawaƙa a ba su aikin waƙar biki ko siyasa tare da sunayen mutanen da ake so a lissafo a waƙar. Allah sarki Nura, ashe mutanen da yake son haɗuwa da su ba mutanen kirki ba ne, cutar da shi za su yi. Yana cikin tafiya a cikin Sharaɗa, bayan ya shiga cikin wani layi sai ya sauka akan ɗan acaɓa ya ƙara buga musu waya, sai suka ce ya ƙara shigowa ciki domin suna ganinsa. Nura ya shiga ciki ba tare da fargaba ba, don ya gansu ashe magautansa ne bai sani ba. Yana matsowa kusa da su suka watsa masa acid a fuskarsa, cikin yarda Allah kuma ba su watsa daidai ba, sai suka gudu suka bar shi a nan. Sai daga baya mutane masu wucewa suka ɗauke shi zuwa asibiti, kuma wannan su ya zama silar ɗaukakarsa a cikin Kannywood. Amma ana ganin wannan abin da aka yi masa yana da alaƙa da waƙoƙinsa da yake yi, amma har yanzu Nura bai fito fili ya ce ga wanda ya masa wannan ɗanyen aikin ba, wanda hakan ya ƙara masa ɗaukaka a duniyar Kannywood.